Irin budurwan da idan ka samu, kar ka yi wasa ka aure ta, za ka ji daɗin zama da ita har illa masha Allahu, in Allah ya yarda. Na farko shine budurwan da take baka girma, take girmama ka. Shi girmamawa yana da muhimmanci a rayuwan ɗa namiji, because namiji ya fi son girmamawa fiye da soyayya. You understand? Idan mace ta ce tana son ka ba ta girmama ka, ba ta son ka. Shi girmamawa shine yi na yi, bari na bari, yi maka biyayya, abin da kake so ta yi maka, abin da ba ka so ta bari. Shine mutum yana son ka, yana girmama ka. Amma mutum ya ce yana girmama ka a baki amma baya jin maganarka. In ka ce yin kaza sai ya ƙi yi, in ka ce bari sai ya yi, to ai baya son ka. Shi girmamawa a aikace ne. Yi na yi, bari na bari. You understand? So in ka samu mace da take girmama ka, wallahi za ka ji daɗin rayuwanka, za ka ji daɗin zama da ita. So kar ka yi wasa da idan ka samu budurwan da take girmama, kar ka yi wasa da wannan budurwan. Wannan na farko kenan. Na biyu shine mace da take baka peace of mind. Dalilin da ya sa ake soyayya shine ka auri macen da ta kwanta maka a rai, wanda take baka kwanciyar hankali. Shi kwanciyar hankali shine yake sa ka ringa tunanin mutum kuma ka ji daɗin zama da ita. You understand? Duk macen da kake soyayya da ita tana baka peace of mind, tana baka kwanciyar hankali. Alamu ne yake nunawa cewa idan ka aure ta za ta baka wannan. You understand? Ita mace da take bada drama lokacin da kuke relationship da ita, lokacin da kuke soyayya tana ta baka drama, tana ta baka matsala. Ita mace bata cika canjawa ba fa. Idan ka auri mace bata canjawa, halintan nan za ka ci gaba da haƙuri da ita. Saboda idan mace tana da mugun hali kafin ka aure ta, idan ka aure ta sai dai ma ya ƙaru amma ba zai ragu ba. Ita mace bata cika canja hali ba. Namiji ne idan yana son mace sosai za ta iya canja shi. Amma mace idan kai ne kake son ta fiye da take son ka, canja ta yana bada wahala. A gaskiyar lamari kenan, ina gaya ma gaskiyar lamari kenan. Na uku shine macen da ta fahimce ka, understanding, fahimtar juna. Shi zo mu zauna tsakanin mace da namiji fahimtar juna ne. Shi fahimta, in ka fahimci mutum za ku zauna for a very long period of time, za ku jima da shi. You understand? Ko ya yi wani abu ma za ka ƙaryata saboda ka fahimci wa kake zaune da shi. Za ka jima kana tare da shi saboda me? Ka yarda da shi. Ko ka riga ka fahimci wane, ka fahimci abin da zai iya yi, abin da ba zai iya yi ba. You understand? Akwai fahimtar juna tsakanin kai da shi. You understand? Kar ka yi wasan da mace da ta fahimce ka, budurwar da ta fahimce ka. Na huɗu shine macen da ba ta tambayan ka kuɗi, ba ta taɓa tambayan ka kuɗi ba, ba ta tambayan ka kuɗi sai kai ka ɗauka ka ba ta. Wannan yana da muhimmanci a rayuwa because duk macen da kai kake ɗauka ka ba ta, za ka so ta sosai saboda me? Ka san cewa tana son ka ne saboda son da take maka yanda kake, ba wai saboda abin da kake ba ta ba. Imagine ace kana soyayya da yarinya, saboda abin da kake ba ta ne take son ka. Ran da ka daina ba ta, soyayya ya ƙare. Kaga kai ma ba za ka ji daɗin soyayyan ba. You understand? Macen da ba ta tambayan ka kuɗi duniya ne, sai ka ɗauka ka ba ta. Za ka yi alfahari da ita, za ka ji daɗinta kuma matan aure ne. Na biyar shine mace da take da tarbiyya. Kamar yadda na gaya muku, shi tarbiyya ana samun shi a gida ne daga gun mama. Idan mace tana da tarbiyya, mamanta tana da tarbiyya, likely za ta zama mutumiyar kirki, za ta ba ta tarbiyya. Idan mamanta magulmaciya ne, za ta iya zama magulmaciya because ita mace tana koyon halinta ne daga gun mamanta. Idan mamanta mutumiyar banza ne, za ta iya zama mutumiyar banza ko mutumiyar kirki. Idan mamanta 'yar kwalta ne, za ta iya zama 'yar kwalta. Idan mutumiyar kirki ne, za ta iya zama, because mace tana zama 19 to 20 hours, awa 19 zuwa 20 a rana tana zama da mamanta. Mamanta tana gaya mata ga abin da ya kamata yi. Ke ba kya gani ina yin kaza ne, ba za ki dinga kwaikwaya na kina ganin abin da nake yi ba? So mamanta za ta so ta koyi irin halin da take yi. Idan mamanta tana da tarbiyya, ta samu tarbiyya, babanta akwai tarbiyya, babanta akwai tarbiyya, idan ka aure ta, ƙarin da za ka yi na tarbiyya kaɗan ne. You understand? So mace da take da tarbiyya kar ka yi wasa da ita. Na ƙarshe kuma wanda yake da muhimmanci sosai a rayuwar duk wani ɗa namiji shine addini. Mace da take da addini duniya ne. Shi addini yake gaya maka abu mai kyau da mara kyau. Shi yake gaya maka yadda za ka ji tsoron Allah, Da kuma yadda za ka yi biyayya da manzon wa manzonsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. You understand? Duk mace da take tsoron Allah, akwai abubuwan da ba za ta iya yi ba. Idan mace ba ta tsoron Allah, za ta iya yin komai kuma ba tare da shakka ko tsoro ba. Za ta yi gaba gaɗi ba tare da ta ji kunya ba. Amma idan akwai tsoro saboda addini da take da shi, za ka ga tana tsoron yin wayansu abubuwa. Da zaran ka gaya mata Allah ya ce, za ka ga ta tuna, kuma za ka ga ta daina ko kuma ta rage wannan abun, kuma za ka ga tana ba da haƙuri saboda addini da take da shi. Allah muna roƙonka, Allah ya ka ba wa duk wani ɗa namiji irin wayannan mata masu siffofin wannan halin. Idan kana neman littafi abin da ya shafi yadda za ka yi hira da mace, ka fahimci mace, sirrin mallakar mace, soyayyar tazara, soyayya har aure, duk wani littafi guda bakwai ina da shi. Ka min magana a WhatsApp, ka ɗau namba na a sama, ka min magana, zan gaya maka kuɗin shi insha Allah, sai in tura maka. PDF ne za a tura maka a WhatsApp, complete littafin gaba ɗaya. Allah sa mu dace.